Har yanzu dai karatunmu muna nan akan A, inda mun yi abubuwa da dama akan shi, kusan ma tun da muka fara karatu akan shi muke tafiya. Yau za mu ƙarƙare batun da muke yi akan A, karatu da haka da haka yake taruwa, sannan da haka da haka yake yin nisa. Duk yanda muka fara ana ganin shi a hankali a hankali, yanzun nan za a wayi gari a ji mun tafi da yawa. Shi yasa yana da kyau mutum ya yi mai tsari mai kyau da zai riƙa fahimta. Ba koyaushe za ka ga ka fahimta daga kallon bidiyon a karon farko ba, sannan wani lokacin sai mutum ya kalla, ya ƙara kalla, ya ƙara maimaitawa sannan yake fahimta. Mafi yawa akwai wanda sun sha tambaya ta su ce min ba su gane ba. Lokacin da suka tura min saƙon sun ce ba su gane ba, lokacin da zan ba su amsa sai su ce min sun gane, sakamakon da farko kallon farko ne suka ga kamar ba su gane ba, da suka ƙara komawa suka kalla kuma sai suka gane. To akwai haka a karatu. Shi yasa ba wai mutum ya yi kallo ɗaya kawai ya ce ya gama ba, ko kuma kawai daga ya ga ya rubuta ya yi wannan shi kenan ya ga kamar ya gama da shi. A'a, akwai buƙatar mutum ya ɗan ƙara samun lokaci ya maimaita ya a natse. Wannan ne ma dabarar da ya sa muka fi ƙarfafa rubutun nan gaskiya, saboda duk sanda mutum ya zo yana rubutu, to karatu yake a natse, yana tsayarwa yana rubutawa, yana tsayarwa yana rubutawa, a haka yake yi. Allah ya ba mu sa'a. Yau za mu yi magana akan A wanda yake zuwa a gaban W. A kalmomin Turanci kamar water, muka kalli kalmar water za mu ga A ne, an gane? Haka muka kalli wannan kalmar wash, wash, nan ma za mu ga A ne. Haka wannan kalmar want, want, za mu ga nan ma A ne. Haka wannan kalmar wasp, wasp, ita ma za mu ga A ne. Haka wannan kalmar swamp, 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 haka ita ma za mu ga A ne. To A wanda yake zuwa a gaban W mafi yawa a kalmomin Turanci furucin shi ba A yake ba. Yanzu ba za mu ce water ba, water, sai dai mu ce water, water. Me ma'anan water? Ruwa. Haka ba za mu ce wash ba, sai dai mu ce wash, wash. Me ma'anan wash? Wanki. Haka ba za mu ce want, want ba, sai dai mu ce want, want. Me want? Shine so. Za mu ji ana cewa, "What do you want?" Me kake so? I want to buy sugar. Ina son in sayi suga. An gane? I want to go to the market. Ina son in je makaranta. I want to go to school. Ina son in tafi makaranta. I want to talk to him. Ina son in masa magana. An gane? To muka duba da za mu ga kalmomin WA ne, amma furucin sa O yake tafiya. Water, wash, want. An gane? Ga wannan kalmar wasp. Wasp wani ƙuda ne kamar ƙudan zuma, shine wasp. Sai swamp. Swamp kuma irin da gurin da za a samu daji, ga bishiyoyi, ga ruwa, kamar fadama, yawa fadama kawai abin da za mu ce swamp kenan, an gane? To wannan kalmomin gaba ɗaya muka duba za mu ga WA ne, amma furucin ba A yake fita ba, a O yake fita, an gane? Water, wash, want, wasp, swamp, wonder, suna da yawa masu wannan salon, an fahimta? Sai kuma inda ake samun A da L a farkon kalma. Shi ma A da L a farkon kalma mafi yawa yana fita a furucin O ne a wasu kalmomin, amma akwai inda ba haka yake fita ba, an gane? Misali yanzu kamar wannan kalmar although, although, although. Ga wannan kalmar alternative, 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 za mu ga A ne. Haka wannan kalmar alteration, alteration, alteration. Haka wannan kalmar altercation, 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 altercation. Haka wannan kalmar always, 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 always. Gaba ɗaya nan in muka duba za mu ga A ne, amma a wanne furuci yake fita? Za mu ga furucin shi yana fita a matsayin O ne, an fahimta? In muka duba salon za mu ga menene salon a gurin? Meye salon a gurin? Za mu ga A da L ne, an fahimta? A da L ne a gurin, muka duba za mu ga shi ne a gurin. To kalmomin da suke zuwa da irin wannan salon mafi yawa a Turanci furucinsu yana fita a matsayin O ne. Misali, an gane? Amma yanzu misali kafin mu gama warware bayani akan wannan, mu duba sauran wannan kalmomin su kuma. Wannan kalmar haka ake kiranta all, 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 an gane? All. To.
To inda za mu samu kalmar Turanci wacce za ta zo da wannan LL ɗin guda biyu haka all a farko, in dai L na biyu ba shi da wasali, kawai haka za mu kira ta misali, an fahimta? Amma yanzu mu duba wannan. To shi yasa in aka samu A sai LL guda biyu, a mafi yawan kalmomi a inda yake zuwa a tsakiya, to wannan A ɗin shi ma a O yake fita. Misali kamar wannan kalma ball, in muka duba ball za mu ga BA ne sai LL guda biyu a gaba, an gane? Hakan muka duba wannan kalmar mall, mall, ita ma muka duba za mu ga ALL ne, an gane? Hakan muka duba wannan kalmar call, call, ita ma call muka duba za mu ga CALL ne. Hakan muka duba wannan kalmar hall, hall, ita ma hall muka duba za mu ga ALL ne, an gane? HALL ne, an gane? Haka wannan kalmar muka duba tall, tall, ita ma tall muka duba za mu ga TALL ne, an fahimta? Haka wannan kalmar muka duba fall, ita ma za mu ga FALL ne. To a irin wannan salon gaba ɗaya muka gansu haka, furucinsu yana fita a matsayin O ne wannan A ɗin. Wannan kalmomin kuma, su wannan kalmomin za a iya ganin su da wani ƙari a wani guri, amma ko da an gan su da wani ƙari, in dai asalin kalmar da irin wannan salon take, to ba sa canzawa. Misali kamar kalmar call, za a iya ganin wannan an samu ing a gaban call, sai a ga ta koma calling. Amma tunda dai har farko ka san asalin kalmar call ne, call na kira, na I will call you, zan kira ka, an gane? Call me, ka kira ni, ko da na waya ne, an gane? To ko da an ga wani ƙari a gaban wannan L ɗin, misali call, sai aka ga ya koma calling. In aka ji calling, yana nufin akan lokacin ake kiran abin, an gane? To in aka ga ya koma calling, wannan dai tunda asalin kalmar mun santa a matsayin CALL ne, to wannan ba za ta taɓa canzawa ba. Haka za mu iya ganin wannan kalmar da ed a ƙarshe, sai ta koma called, called, amma ita ma dai tana nan, wannan furucin nata ba zai canza ba, an gane? An fahimta? To wannan shine abin da ake magana akan wannan LL ɗin a kalmomin nan ball, mall. Me ball? Ƙwallo. Mall fa? Irin ƙaton kantin sayayya. Shi yasa za mu ji ana cewa Ado Bayero Mall, Shoprite kenan ko Ado Bayero Mall. To mall yana nufin gurin siyayya, ƙaton gurin kantin sayayya, an gane? Haka shi ma call kira, hall fa? Hall shi kuma ɗakin taro, babban ɗakin taro. Sai tall, kalmar tall tana nufin dogo. I am a tall man, ni dogon mutum ne, an gane? He is a tall man, shi dogon mutum ne. This is a tall building, wannan dogon gini ne, an gane? Building gini, an gane? So this is a tall building, an gane? Tall tana nufin dogo. Haka wannan kalmar fall, fall tana nufin faɗuwa, an gane? To shi ma dai yanzu ga wani A ɗin kuma wanda yake zuwa kafin LLL a farkon kalma. Shi kuma wannan tunda an samu wannan wasalin O ɗin a gaban shi, shi kuma a wannan lokacin furucin shi ba a O yake ba, a A ɗin shi yake. Yanzu wannan kalmar muka duba allow, domin me? Shi kuma L na farko kusan a silent yake, a kurma yake. Allow, sai L, sai wannan kalmar allowance, sai wannan kalmar allocation, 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 allow, allowance da kuma allocation. Gaba ɗaya wannan muka duba za mu ga ALL ne, amma bambancin shi da wancan na gurin, shi kuma wannan akwai O ne a gaban shi, an fahimta? Zuwan wannan shi kuma sai ya sa ya koma daga A, ai daga O da muke da shi a can gurin, sai ya koma allow. Me allow? Ba da dama. He allow me to go, ya bani dama in tafi, an gane? Allow me to speak, ka bani dama in yi magana. Allow me to eat, ka bani dama in ci, an fahimta? To allow shine wannan. Allowance fa? Allowance shine wani kamar misali a ce mutum yana aikin albashi, ga abin da ake biyan shi duk wata, amma kamar in zai yi wata tafiya da ta aiki, sai a ɗan bashi wani abu, ko in za a yi wani abu meeting, sai a ɗan ba da wani ɗan abun da bai taka kara ya karya ba. Wannan shine allowance, an fahimta? Sai wannan kalmar allocation, allocation, allocation ita kuma tana nufin ware kuɗi da gwamnati take yi. Za mu ji an ce allocate, irin misali a yi kasafin kuɗi sai a yi allocating, a ce an ware wa fannin ilimi kaza. To wannan abin shine allocation, allocate, an gane? Nan ma dai muka duba za mu ga shi ma ALL ɗin ne, amma wani salon yake da shi daban, an fahimta? To ga wani kuma nan ma kuma idan aka samu ALK, nan ma a Turanci furicin shi a O yake fita, An gane? Yanzu misali a kalmomi irin su wannan walk, walk, shi kuma L ɗin kurma ne, ba a furta shi. In aka samu ALK, shi L ɗin kurma ne, kamar wannan kalmar walk, walk, wannan kuma talk, talk, wannan kuma stock, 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 wannan kuma chalk, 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 wannan kuma bulk, bulk. Mu tsaya mu kalli wannan batun A da L ɗin da kyau fa. Nan gurin ALK ne, sannan L ɗin kurma ne, ba a faɗin shi, amma kuma ana faɗin A ɗin, shi kuma A ɗin da wane furuci yake zuwa? A matsayin O. Shi yasa wannan kalmar walk, walk tana nufin tafiya. Wannan kalmar kuma talk, talk tana nufin magana. Wannan kalmar kuma stalk, stalk tana nufin irin kamar a jikin ganyen bishiya, ganyen bishiya ko ganyen ciyawa, za a ga wani ɗan tsinke da yake haɗa asalin tushen bishiyan ko asalin reshen bishiyan da ganyen, shine stalk. An gane? Shine stalk. Haka wannan kalmar chalk, chalk. Me chalk? Alli. Chalk, alli. An fahimta? Chalk, alli. Sai wannan kalmar balk. Balk kuma tana nufin hana wani abu, hana wani abu. He balked the ambulance to enter the hospital. Ya hana mota asibitin ta shiga ciki. An fahimta? To shine balk. So sai wannan, an fahimta? Mu tsaya mu kalli ALL ɗin nan. Wannan bidiyon kamata mu yi masa kallo kamar guda kamar 10. An fahimta? Sai wannan kalmar. Sai A wanda yake zuwa kafin U. So nake mu gama da A ɗin nan gaba ɗaya. A wanda yake zuwa kafin U. A wanda yake zuwa kafin U a cikin kalmomi irin su wannan kalmar automatic, automatic. Haka wannan kalmar August, August. Haka wannan kalmar launch, launch, launch. Haka wannan kalmar faucet, faucet, faucet. An gane? Mafi yawan A ɗin da yake zuwa kafin U a O yake fita. Amma akwai wata kalma ta wannan kalmar because, because, haka ma muke furta ta mu a al'ummar mu, amma dai mafi yawan furucin kalmar asalin shi because, cause, because, because, because. An fahimta? Amma dai A wanda yake zuwa kafin U shi ma a Turanci, mafi yawa a Turanci furucin shi a O yake fita. August, automatic. Shi yasa za mu ji an ce motar nan auto ce. To wannan auto ɗin in za ka rubuta shi a Turanci, sai dai ka rubuta AUTO, shine auto. An gane? Automatic. Me automatic means abin da yake yin starting ɗin kanshi da kanshi, wanda ba sai ka zauna, in dai ka kunna shi misali zai ta yi, ko kuma da kanshi ma zai iya tashi. Kamar misali a ce irin injinan da suke generator da ana ɗauke wuta shi kuma zai ɗauka da kanshi, to wannan injin automatic ne misali. An fahimta? Haka su ma irin su wannan August, August, me August? Watan takwas. Haka wannan launch, me launch? Shine wannan irin a yi launching ɗin wani abu, misali na kamar a ce littafi ko wani abu, shine launch. An fahimta? Sai faucet, faucet, faucet kuma tana nufin kan famfo, wanda kan famfo da ake murɗawa shine faucet, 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 faucet. An fahimta? Wannan a taƙaice su ne abubuwan da muka tattauna a kai. Wannan A ɗin da muke ta magana da shi, mun yi magana akan A har salo kusan nawa. Mun yi maganan A a farkon kalma a irin kalmomi irin su about, kaza kaza, sai wannan a tsakiya irin su mad, sai a irin kalmomi irin su made, sai a kalmomi irin su may, sai a kalmomi irin su AI, sai a kalmomi irin su AW, awful, so, poor. An fahimta? Sai a kalmomi irin su AR, garden, sai a kalmomi irin su WA, water, sai a kalmomi irin su AL guda ɗaya, irin su always, sai a kalmomi irin su ALL kamar ball, sai a kalmomi irin su allow, sai a kalmomi irin su ALK a matsayin O kamar kalmar talk, sai a kalmomi irin su AU kamar kalmar automatic. An fahimta? A mai da hankali, a ƙara kalla, a maimaita, a fahimta. Daga wannan gaba za mu ƙara yi wasu abubuwan, za mu ɗauka.
Mun ce za mu fi mai da hankali akan karatu da rubutu, kuma akan abin da za mu tafi kenan.